Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kun ji batun gaskiya daga bakin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Da yawan mu ba don Allah muke muƙabala ba, don ana tashi daga muƙabalar babu dattija a cikinta. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun tsakuro maku wani jan hankali da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da abin da ke faruwa kan halaccin ƙungiya da kuma haramcinta. Inda ya bayyana da yawan mu muna da lokacin da yake da ƙaranci a rayuwarmu. Yanzu me amfanin tattauna wannan batun bayan ga 'yan uwanmu can ana ɗauke su daga musulunci ana mai da su kiristanci, amma mu tsaya muna irin waɗannan maganganun? Sannan ya bayyana haka fa lokacin da ƙadiyar carbi ta taso. To yanzu ga wannan batun ƙungiya kuma, inda da yawa ba don Allah muke so mu yi muƙabala ba akan abu ba, sai don mu nuna wa duniya cewa wane fa jahili ne. Amma mafi yawan muƙabala har a gama ta ɗaya gefen baya iya gamsar da ɗaya gefen. Haka fa ake muƙabalar, saboda ba don Allah ake yin ta ba. Ga kuma saƙon jan hankalin nasa ku saurara na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna.
Khairan yufaqihu fi din, bai ce yu'allimhu ba. Da yawan malamai za ga mutum malami ne fa, amma qadiyyar la yafhamuha. Akwai qadaya da yawa da suke kubcewa malamai, manyan malamai kuma wannan ba gazawa bace, a'a, fadlullahi ne yu'tihi man yasha'u. Za ga bi qalilin min al-ilmi sai ga mutum Allah ya bashi fiqhu. Ka duba yadda Abdullahi dan Abbas ya iya zaro wani irin fiqhu da ba a yi zato ba a cikin idza jaa nasrullahi. Idza jaa nasrullahi ba wani maganar mutuwa ciki, amma ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, abin da take nunawa rayuwar annabi ta zo ƙarshe, annabi ya kusa mutuwa. Kai ka san wannan in ba kyauta Allah ba iya gano wannan sai dai baiwa. Kuma yaro ne ƙarami, manya iyayensa sun kasa ganowa, Allah ya bashi ya hararo wannan fiqhu. Jama'a muna gano wannan ko? Akwai kuma sahabin da annabi ya ce mishi innaka fatan muallim, kai yaro ne malami, yaro amma me malami, saboda abin da Allah ya sa kwakwalwarsa. So fahimta addini ko fahimtar nassi abu ne wanda Allah yake ba da baiwarsa. Ɗazu na saurari wani malami yana yin abin nan, ba muhadara ba, shi me ake ce ma semina na manyan malamai yake wa semina. Babban malami ne amma bai wani shahara ba, amma malamin malamai ne, a nan mai tama yake karatu. Sunansa ne ko MS wane ne, wani dattijon malami, rikakken malami na gaske. Dan na so a ce na halarci karatun nan yau, to akwai uzuri tattare da ni, amma sai na bi karatun ta waya, ina bi ta live da ake yi. Tsakani ga Allah idan ka ji duk rigimar da aka yi kwanan baya akan khabarul ahad, wallahi duk ya warware ta da ilimi. Ba tsakani ga Allah da yawa hayaniya ce muke ba ilimi ba. An lura? Da yawa hayaniya muke ciki ba ilimi ba. Amma in Allah ya sa zaka gano shafin nan, in dai ɗalibin karatu ne kai, ka je ka bibiyi wannan dattijo, kuma cikin ilimi da sanin abun. Wani aiki sai Najeriya. Ga mutum ya karanci wutar lantarki, ga gan shi a banki a zaune baka baka, ya taba mai ta rigima da mutane, sai Najeriya. An lura? Ba ɓangare shi ba ne, kuma ya sani, kuma ya ta rigima. Haka zaka ga malamin larabci a wajen inganta hadisi yana rigima da malaman hadisi, sai Najeriya. Malamin larabci an zo wajen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, sai ya ta rigima da malaman hadisi wanda su abin da suka karanta kenan. Kaga wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. An lura? Sannan idan wani abu ya makale na yaren larabci a ƙur'ani ko wani ɓangare na nassi, malamin larabcin nan shi ake komawa gare shi, shi kuma an zo gidansa ya ba da wani ilimi. An lura? Shi ne ba da haƙƙi. Idan aka ce fiƙihu ne, ina malamin da ya san fiƙihu ya karanci usulu, ina ne fiƙihun karatun ya ɓoyu, ana so a fidda fiƙihun karatun, shi kuma sai a karkata gare shi. Da ana ba juna wannan dama, da rigiman mu ta rage. Amma a Najeriya ne aka yi rigiman carbi.
Wala har wasu na neman tunkuɗa wasu wuta akan carbi. Carbi fa, Allah ka gyara zuciyarmu. Carbi bid'a ne ba bid'a ba ne, ko bid'a ne ko ba bid'a ba ne, wallahi bai cikin abin da ya dace mu ɓata lokacin. An lura da wannan magana? Bai kai ba Allah. Kwanan nan kuma ƙungiya ta halatta ko bata halatta ba, har muƙabala ake yi. Wato muna da lokacin da yake da ƙarancin amfani gare mu. Al'ummar da ake da mutanen ku na ta kafurta a ƙauyuka, ana kafurtar da mutanen ku, ga jahilci, ga rashin sana addini, wai ana so ne ƙungiya ta halatta ko bata halatta ba, kuma an fita daga muƙabalar ba natija, don kowane gefe bai gamsar da ɗaya gefen ba, tunda mafi yawa ba don Allah muke muƙabalar ba. So nake in nuna wa duniya kai jahili ne, ni ma ka nuna wa duniya ni jahili ne. Wallahi haka za mu tashi, baka fahimce ni ban fahimce ka ba, saboda ikhlasi ya kau. Amma in ba haka ba, malam, ina magana Imamu Shafi'i ya ce ban taɓa yin munazara da wani mutum ba mu tattauna ta ilimi face na yi burin ina ma da shi ke da gaskiya. Inna ma nantasiru li anfusina wala nantasiru lid-din. So muke mu samu nasara mu a muƙabala, ba wai addinin ya samu nasara. Ni in yi nasara ce kaiwa na ko ilimi ya ƙurawa ne, to an jinjina ma ka ƙure shi. Sai me? Ka ƙure shi. Dama ai tuni Allah ya ƙure shi, tunda ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin. Tunda Allah ce duk wani mai ilimi akwai wani mai ilimin sama da shi, malam an gama da kowa. Duk wani mai ilimi Allah ya ce akwai wani mai ilimi sama da shi. Magana ba ta wuce ba? Ta wuce. Sannan Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Magana ba ta kare ba, amma dole wannan sai ya kurawa ne. Shi kuma Imam Shafi ya ce ina burin in muka tattauna da kai, tattauna ta ilimi, Allah ya sa gaskiya a bakinka, ya zama kai ke kan gaskiya. Sannan kuma idan ma ka ce kowa za ka yi muƙabala da shi, kamar yadda wani magabaci ya ce ma nazartu jahilan illa galabani, ban taɓa muƙabala da jahili ba sai ya rinjaye ni. Saboda me? Za a tashi daga kan ilimi, daga kan ma abin da ake ita abin topic of discussion din, a tashi akan shi a koma kan wani abu, abin nan nukuta din da ake magana a koma kan wani abu daban. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan karatun ina son matasa ku saurare shi da idan basira, zai koyar da ku abubuwa. Yanzu da muke zama a masallacin nan, Allah shine masani, nan gaba Allah kai ya sa abin da zai maida ka. Kana iya zama gwamna. Kuna mamaki ne? Eh? Ku je ku duba, ku je ku ji tarihin gwamnan Borno Zulum. Yana zuwa poli a ƙasa. Ɗan talakawa ne, yana zuwa poli a ƙasa. Ya zo ya gama makaranta, ɗan samu koyarwa. Daga inda aka ɗauko shi ya zo gidan gwamnati, rector ne shi, shugaba ne na polytechnic. Daga nan aka ɗauko shi aka bashi kwamishina, daga kwamishina gwamna aka zaɓo shi aka bashi tiket ya takara, ya zama mai. Da ya san zai zama haka, irin wannan za su ƙirgu. An lura? Da yawa haka ake. Yanzu da muke zama a nan akwai wanda gobe Allah zai kai shi wani matsayi. To ka ɗauka daga wannan darasin, menene manufarka in Allah ya baka dama? Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Sa niyya mai kyau, ko baka cimma abun ba Allah zai baka lada. To shi Sa'idu dan Amir da za mu tarihin sa, mutum ne da ya ɗauki duniya gaba ɗaya ya bayar ya siyo lahira. Bi ma'ana ya fifita Allah, ya fifita manzon Allah akan wanda ba su ba, kuma matashi ne. Amma za a ɗauko labarin daga baya, ya ce kana alfata Sa'idu ibn Amir al-Jumahi. Wannan saurayi matashi mai suna Sa'idu ɗan Amir al-Jumahi ya kasance wahidan min al-alafil mu'allafati, ɗaya ne daga cikin dubun dubata. Dubun dubata shine al-alafil mu'allafati, dubun dubata, alladhina kharaju ila mintaqati tan'im, waɗanda suka fita zuwa ga filin Tan'im. Ko yanzu ka je Makka fili ne sananne, duk da ya zama gari, filin Tan'im. Kamar yanzu da ake Bahaushe ce filin kaci uwa kaɗin da ke faɗa. Ba na faɗi ba. Yawwa, ko filin kan. Yawwa.
To wannan kenan. Tabbas wannan jan hankalin da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yayi akwai abin dubawa a cikinta. Don da yawa ana zaman muƙabala ne don a nuna wa duniya wane fa jahili ne, kuma ana tashi babu dattijo a cikinta, ɗaya gefen baya iya gamsar da ɗaya gefen. Me za ku ce akan wannan jan hankalin da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yayi? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karon ka na farko a shiga wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.